To masu sauraro, mu yi bacci ta da muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hauwa ta dawo gida tana tambayar innanta shin dama mahaifinta yana da wani ɗan Ahmad bata sani ba. Wannan kenan, yayin za mu ci gaba. Ƙarshe kawai inna, ba za ki gane ba, don dama so ake, don haka ake son mutum ya san wanda zai aura. Ta faɗa haka lokacin da take tashi ta bar ɗakin. Tana fita daidai lokacin da ake shigo da kayan amarya Alhaji Abu, mata sai rangaɗa guda suke yi. Tsaki Hauwa ta yi, kana ta dubi matan nashi da 'ya'yan nashi da ke tsakar gida, kowa na sabgar gaban shi. Ta ce an dai yi asara, ni ban yi dacen uba ba, wasu ma ba su yi dacen uba ba, wasu ma ba su yi dacen miji ba. Tana faɗan haka ta sa ƙafa ta bar gidan saboda ta je ta samu mafita. Sosai hankalin shi ya tashi ganin Hauwa ta tafi, ko don halin da ta ga mahaifin shi ne, wataƙila haka ne. Amma har ga Allah Hauwa ta shiga ran shi, don shi yanzu burin shi bai wuce ya gan shi da ita ba suna shan soyayya. Amma gaskiya mamar shi bata kyauta ba, da yanzu yana can yana hutawa da Hauwar shi mai kayan ni'ima. Ya jima tsaye yana tunanin yadda zai ga Hauwa, sannan ya samu wasu almajirai manya ya gaya masa aikin da za su yi masa, sannan ya dawo wajen mahaifin shi. Gyara jikin shi aka yi da ɗakin haɗi da sanya turare, sannan aka sauya mishi ɗaki, sannan ya baya su suka tafi. Bayan ya bashi fura ya sha ne ya samu ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Ahmadu, ina Hauwa'u? Ba yanzu na gan ku tare ba, amma gaskiya na ji daɗi da kuka san juna. Kallon baban Ahmad ya yi tsaf sannan ya ce, Baba, dama ka san ta ne? Murmushi ya yi irin na 'yan duniya ɗin nan ya ce, kamar ya na san ta Ahmad, ni na haife ta sannan ka ce min kuma wai na san ta? Na ce na san wannan aikin iyayenku ne, su suka haɗa ku ko don kun je gidan iya ne ta gaishe ku ta haɗa ku. Don haka ka sani baka da ƴar uwa kamar Hauwa, duk ni ne na haife ku, amma ku yi haƙuri da yadda rayuwa ta zo. Jikin Ahmad ne ya ɗaukar karwa kana ya ce, kana nufin Hauwa yayata ce? Eh wallahi, hala ka ɗauka kai ne yaya, saboda kaga ita ƙaramin jiki ne da ita, kai kwa dama ni kayo babban jiki na kayo, na shiga uku. Amma baba ka cutar da mu, don wallahi a halin yanzu Hauwa budurwata ce. Da ƙarfi uban ya tashi zaune, abin da ya jima bai yi ba, kullum yana kwance saboda ya kasa ko da tankwashe ƙafar shi ne, bari asaran zai iya motsi ya tashi. Nan da nan ya tashi zaune saboda razana, a hankali yake taka ƙafar shi har ya isa falon da yake tunanin zai samu mahaifiyar shi. Zaune take tana kallon labarai, ta yi kyau abinta, amma kana ganin ta kasan akwai abin da yake damunta. Da sallama ya shigo, karɓa masa ta yi ba tare da ta ɗago kai ta kalle shi ba. Wajen ƙafar ta ya zo ya zauna, sannan ya gaishe ta haɗi da jingina kansa a ƙafarta. Ya jima a haka amma bai ji ta mishi abin da take masa ba, wato ta sanya hannayenta a kansa tana yamutsar sumar kanshi. Haka take masa tun yana yaro, shi yasa yake son ta mishi haka. Duban ta yayi har ya buɗe baki yayi magana, sai ya ji muryar Daddy na faɗin, ɗan Hajiya, saukar yaushe? Duk da yanzu na ga ka girma, shi yasa na ga ko tafiya za ka yi babu dole sai ka sanar da mu. Murmushi ya yi haɗi da ba sa haƙuri ya ce tafiyan ce ta zo masa a bazata. Sai Daddy ya ce ai mu ma za mu yi maka bazata, don tabbas ƙarshen wannan watan za mu ɗaura maka aure da duk wadda muka ga dama, amma idan ka ga ba mu isa ba da kai ba, to sai ka je ka gaya wa Hajiyar da take goya maka baya. Har ya buɗe baki zai yi magana sai Daddy ya ce ba na son jin komai daga gare ka, na riga na gama magana. Sai ka fara shirin karɓar amarya kai da abokananka da 'yan matanka. Daddy na gama faɗar haka suka bar mashi falon, kanshi sai juya masa yake yi. Yau saura kwana 5 a ɗaura aure tsakanin Kabir da amaryar shi Nana, kuma a yau ne Kabir yake so ya gaya wa Momi zai yi aure, dan shi ko da gari ya waye ba inda ya je, duk abin da take so shi yake yi mata, sai kwasar soyayya suke yi da mutunci. Ita kuma Momi sai kaffa kaffa take yi kar ta yi abin da zai bata mishi rai. Ranar gida ya wuni har dare, bayan sun ci abinci sun yi wanka, don yau ko wanka ma tare suka yi. Har man shafawa shi ya shafa mata, haɗi da sanya mata kayan bacci waɗanda ran shi ke so. Kallon ta yayi cike da nuna mata tsantsar soyayya ya ce, Baby, wallahi son ki nake yi, son ki ko da yaushe ƙaruwa yake a zuciyana. Dan Allah ki taimaka min ki cigaba da zama da ni, kada ki bar ni, duk da a halin yanzu ni mai laifi ne a gare ki. Bata ce da shi komai ba, haɗi bakin sa ya waje ɗaya, sannan ya fara soma kissing ɗinta, sai da suka yi son ransu sannan ta ce, Baby, duk yadda kake so na, ni na san na fi ka sau dubu wallahi. Soyayya ka za ta illata ni, dan Allah kada ka bar ni kaji. Burina a koda yaushe na ganna a tare da kai, muna tare masoyiyata, ba wanda isa ya raba mu da ke, ko an ƙi ko an so dole a bar mu, amma ina so ki fahimce ni, wallahi ni ma ba da son raina haka za ta faru ba, ki haƙuri kin ji, saboda Momi sai ta haɗa ni da ɗiyar abokiyarta.
Wai ita yarinya ce ta gani, wai ba wanda take so sai ni. Duk wanda ya fito ta dage ta ce ba ta so, ita lalle sai ni take so. Shine su baba suka ce tunda yarinya ta ce ni take so, na yi haƙuri a yi aure. Tun kafin na buɗe baki sai mamar ta ce ai komai ma ta ɗauke mana, har sadaki ita ce za ta yi komai da komai, burinta kawai na auri yarinyar. Shine baba ya ce to tunda haka ne ma ranar Alhamis za a ɗaura aure. Wata ƙara momi ta sanya wadda gidan gabaki ɗaya sai da ya amsa. Haɗe ta yi a jikinsa haɗi da bubbuga bayanta sosai, yake jin yadda take sauke ajiyar zuciya. Haƙuri ya ƙara bata, kana ya ce, "Kin san Allah, duk sanda nake miki da kin yi min haukan nan na mata ki, wallahi zaki sha mamaki, don wallahi zan baki horo wanda baki tunani ba. Shawara nake baki, gara ki nutsu ai komai cikin kwanciyar hankali." Yana faɗar haka ya sauke ta daga jikin shi cikin nuna ɓacin rai. Tana ganin haka ta tashi jikinta na karkarwa ta ce, "Baby, kar ka damu, wallahi na ɗau alƙawari ba zan yi tashin hankali ba, amma ka san ai dole na yi kishi a kanka ko?" "Na ji." Haka dai ya ce da ita a taƙaice. Fuska haɗe ya tashi ya shirya ya bar gidan, ko breakfast bai tsaya yayi ba. Ba yadda bata yi da shi ba ya ce a akwai inda zai je. Ba dan taso ba haka ta bar shi ya shirya ya bar gidan. Tunani ta fara yi ta yaya za ta ɓullo ma mijinta, dan ita kam tabbas ba ta son ya bar ta, sosai take son shi, don haka dole ta yi haƙuri ta nuna kamar ba komai ba ne ba. Tun daga ranar bai sake zama gidan ba, kullum yana can shi da abokan shi da 'yan uwan shi ana ta shirye-shiryen aure. Ana gobe ɗaurin aure shine bai shigo gida ba sai ƙarfe 2 saura na dare. Har wannan lokacin zaune take sai tunani take yi haɗi da tunanin Hansa'u. Shikenan tunda ta koma gidan kakarta ta bar ta ko, to ko ita ma ba za ta neme ta ba, ta je can wurin dangin ubanta ta zauna. Tana cikin tunanin haka ne sai ya shigo. Tashi ta yi ta tarbe shi, abinci ta kawo masa amma ya ce ya ƙoshi. Wanka ya kwanta ba tare da ya kalle ta ba. Ta so su sa soyayya ta ban kwana don ta san ita da shi sai bayan kwana 2, amma ya ce shi ya gaji, ko ruwan jiki ma ba shi da shi yanzu, don haka ta saurara masa. Tashi ta daga kwanciyar da ta kai duban ta gare shi, ya ce, "Saboda kina bakin ciki zan yi aure shine baki je min ko biki ba ko bare ki je ki wa iyaye na Allah sanya alkhairi ko?" "A'a, dama na ce ne na bari sai gobe na je da safe, in ya so sai dare na dawo ko." Tsaki ya ja ya koma ya kwanta ya bar ta zaune tana tagumi. A haka barci ya awon gaba da ita. Wannan kenan. Hanyar da suka bi ya bi da kallo yana tunanin maganar da iyayen shi suka faɗa masa. To me yayi zafi haka da za su yanke masa wannan hukuncin? Ko wani abu aka ce ya zo ya yi ne? A hankali take taka kafarta cikin shigar da ta yi, riga da siket na atamfa, sosai ta yi kyau. Kwana biyun da ta yi gidan har haskenta ya fito, ta koma ta 'yar lokuta sosai, ta yi kyau ba kaɗan ba. Motsin da ya ji ne ya sa shi ɗagowa da ido ya kalle ta, ya ɗauka ma momi ce ta dawo. Idon shi ne ya faɗa kan fuskarta. Lokaci ɗaya ya miƙe tsaye, sai yanzu ya fara tunanin yarinyar da ya rufe a gidan shi. Bata ko kula da shi ba har ta ɗau abin da za ta ɗauka ta koma ɗaki. Ido ya kafe ta da shi sosai yana ganin ta, sannan ya fita ya tashi a hankali. Kai tsaye mota ya shiga ya figa, bai tsaya ko ina ba sai gidan shi. Baba mai gadi tunda ya buɗe masa gate yake ta gaishe shi, amma ko kallon shi bai yi ba, bari ya sa ran ma zai amsa masa. Bedroom ɗinsa ya shiga, wayan mai gani bai ganta ba. Gaban shi ne ya masifar faɗuwa. Lokaci ɗaya ya ƙara tuna yarinyar da ya gani a gidan iyayen shi. Cikin zafin nama ya fita, yana zuwa wajen baba mai gadi, ko gaisuwan bai tsaya ma amsa bai fara tambayan shi, "Wa ya shigo gidan nan da bana nan?" Kai tsaye baba mai gadi ya ce, "Ba wanda ya shigo." Wuyan baba mai gadi ya cakumo ya matse sha'i da zaro ido. "Wallahi ko ka gaya mun ko yanzu na maka yankan rago a wajen nan." Irin yadda ya ga idon shi ya sauya ne kuma sun soma canza kala. Lokaci ɗaya baba mai gadi cikin rawar ɗari ya ce, "Alhaji ne ya zo shi da Hajiya suka ƙara sama na." Tsawa ya daka masa, "Suka yi mai?" Hanyar bedroom ɗinsa ya nuna masa da hannu ya ce suka shiga. Hannu ya ɗaga zai wanke tsohon mutane da mari, kuma dai sai ya tuna wani abu kawai sai ya fasa. Tunkuɗe shi ya yi sai da ya faɗi ƙasa, kana ya shiga mota ran shi a matuƙar ɓaci, ko waigawa bai yi ba. Daddy da Momi ya kawo ya zo har gidan nan. Tabbas in ba abokanansa ba to waye wannan tsohon mai gadin? Dan ya san suna shiri da Daddy, kuma asali ma Daddy ne ya kawo shi gidan nan dan ya masa gadi. Kai tsaye gidan iyayen shi ya koma. Hawaye ne suka fara zubar masa. Sannan ya dubi Ahmad, baki na rawa ya ce, "Ahmad, amma dai ba abin da ya haɗa ku da yayarka ko?" Ya faɗi hakan a ɗan tsorace. Ahmad bai samu damar buɗe bakin shi ba ya fito ɗakin, dan baban nasu Cike da tashin hankali. Kai tsaye gidan babar shi ya isa. Ko da ya je tana ɗaki ita da mijinta. Ko sallama bai yi ba ya faɗa ɗakin. Da sauri ta tashi ta saka hijab ɗinta haɗi da rufe mijin nata da zanin gado. Kana ta ce, "Ahmad, wai yaushe ka lalace haka ne? Ashe zaka iya shigowa ɗakin nan ba tare da neman izini ba? Ka san halin da zaka tarar da mu ne? Ai ko ba komai yana da kyau kai sallama." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Ni ba shi na zo ji ba. Yau ina so ki sanar da ni waye mahaifina, kuma ya muke da wancan da kike cewa shine mahaifina." Hannu ta ɗora a kai ta ce, "Yau ni kake shirin yi wa haka, Ahmad? Yau ni zaka tozarta? Ni kake cewa haka?" Ta kai ƙarshen zancen nata tare da rushewa da kuka mai ƙunar zuci. Har Ahmad ya buɗe baki zai yi magana, sai ya ji an yi magana ta bayansa an ce, "Wallahi yaya, gara ka tsare ta sai ta gaya mana wane ne mahaifinmu. Wallahi na gaji da wannan gorin da ake mana na rashin uba. Wasu su ce shegu muke, wai ba da uba aka haife mu ba. Wasu su yi mana gori akan na fiye son wannan mijin, ta fiye son wannan mijin nata akan mu. Wallahi yaya na gaji. Duba ka gani, haihuwa na zo, amma da yake ni ba ta so na, ta fi son shi a kaina. Kullum suna cikin ɗaki ita da wannan mijin nata. To waye ma bai san abin da suke yi ba, ni ko kai? Don haka wallahi momi, yau sai kin kai mu gidan ubanmu. Da ina da uba, wannan ƙaton mijin naki ba zai shigo gidan nan ya kwana lafiya ba. Gashi nan duk ya gama kalle min jikina. Ko yaro ya ga ina shayarwa sai ya kafa min ido. To wallahi ki gaya masa ya kalli haram." Ahmad ne ya ɗaga mata hannu ganin ba ta da niyyar tsayawa ko ta yi numfashi ba tare da ta kai ƙarshen zancen ba. Mijin mama na jin haka ya laluba kayansa ya fice ɗaki ba tare da ya yi motsin da za su fahimta ba. Don ko da Ahmad ya duba sai ya ga bai gan shi ba. Mama kallon su ta yi da kyau kana ta ce, "Wannan da na nuna muku shi, to ba shakka shi ne mahaifinku. Don haka ku je ku same shi ku tambaye shi." "Eh, na ji mama, shi ne mahaifinmu. To mu me yasa mutane ke faɗa mana cewa mu shegu ne? Haka kenan yana nufin mu ba ta hanyar aure aka haife mu ba?" Cewar Ahmad kenan. Hannu mama ta ɗora a kai ta sanya kuka. Yau mutuwar ta ta zo. Ashe haka ake ji idan yaro ya girma ya tambaye ka uban shi? Tabbas sai yau ta ƙara da na sani mara amfani. Ta yi wannan zancen cikin ranta, zuciyarta na ƙuna. Da Ahmad ya ga haka sai ya bar gidan ranshi a matuƙar ɓaci. Alhaji Abu ne da amaryarsa zaune tsakar gida, sai shan iska suke suna fira mai daɗi har da dariya. Suna cikin haka sai ga Hauwa ta shigo gidan ko sallama babu. Kallonta amarya Alhaji Abu tai ta ce, "Halake baki iya sallama bane ba za ki shigo gida mutane ba sallama?" Ko kallonta Hauwa bata yi ba, saboda yanzu bala'in da take ciki ya fi komai ɗaga mata hankali. Dan yanzu aka aiko mata aka ce wani maƙocinsu ya je wani gida ya lalata mata yaronta, yanzu haka suna asibiti kuma babu tabbas ɗin yaron zai tashi. Ɗakin innarta ta shiga, kwance ta tarar da innan tata. Da sauri ta ƙarasa jikinta tana kuka. Duk da kukan da take, inna bata ce mata komai ba har Hauwa ta gaji ta fara tashinta. Shiru bata tashi ba. Gaban Hauwa ne ya faɗi, cikin hanzari ta fara girgiza ta, amma shiru. Aiko Hauwa na ganin haka ta ɗaura hannu a saman kai ta fara ihu a zo a taimake ta. Da gudu Alhaji Abu da matan shi suka shigo ɗakin. Halin da suka ga inna a ciki ne yasa suka ɗauke ta. Alhaji Abu ya ce a kai ta mota ya kai ta asibiti. Hauwa na kallo aka ɗauki innata har suka shiga mota, amma ta kasa ko da motsin kirki ne. Wallahi ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ita yanzu abin da ya fi ɗaga mata hankali duk bai fi a ce ita ce sanadiyar lalacewar Ahmad ba. Gashi tun ba a je ko ina ba Allah ya fara nuna mata abinta, tunda ɗanta wanda ta fi so shine aka lalata. Wataƙila ma ya tashi ko ya mutu. Sannan ga inna a wannan halin, wannan wani irin bala'i ne. Hawayen da suka zuba a idonta ta goge, kana ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa ko dai ko ta ɗan ji sanyi. Gari na wayewa mijin momi ya tashi, ita ma ta tashi jiki a sanyaye ta haɗa musu breakfast. Tashi yayi kana ya shiga wanka. Sosai yayin kaya wanku tas, wata shadda fara ya ɗauko ƙalƙal da ita ya saka, ya fito saka angon shi. Yana cikin shiri abokansa suka zo suka ɗauke shi har zai fita. Momi ta riƙo hannunsa haɗi da faɗawa jikinsa tana saukar da wata ajiyar zuciya. Janye ta yayi ya ce, "Ke sauri nake fa, jira na yake yi, lafiya?" Bai bari ta jira me za ta ce ba ya tafiyar shi. Yinin rana haka momi ta yi shi jikinta sanyi har yamma bata yi, har yamma ta yi bai dawo ba, kuma bata je gidan bikin ba. Tana zaune ya aiko mata da yaro ya kawo mata takarda wadda ke ɗauke da cewa wallahi in dai bata ta sake bata je wannan gidan bikin nasa ba, to sai ya bi bala'in ɓata mata rai. Tana gama karantawa ta tashi jiki na rawa ta shirya sosai. Momi ta yi kyau, dama momi mai kyau ce, jinin Fulani ce, ƙaramin jiki ne da ita sosai momi, shi yasa duk ba mutum ke yarda a ce ita ta haifi Hansa'u ba, saboda idan suka jira da Hansa'u za a ce ita ƙanwarta ce. Momi ta yi ado na gani na faɗa, Ba ta da wata makusa, kai tsaye gidansu ta tafi. Ko da ta je an fara shirin wanke ango. Bayan ta gaisa da iyayen shi ne ta zo ta samu waje ta zauna. Ƴan uwan shi sai ya da mata magana suke yi. Ana cikin haka sai gashi ango an zo da shi, ƴan uwa na mishi wa'azi. Ido huɗu suka haɗa da shi, gabanta ne yayi faɗi saboda tsabar kyan da ta ga yayi mata. A wajen shi shi fa haka ne, saboda yana ganin ta ya ga ta koma mishi Hansa'u sak. Da ya ƙara duban ta sannan ya gane ita ce. Ana farawa ango nashi suna fakewa da yaɗa mata magana. Don haka ta tashi kowa bai sani ba ta bar gidan. Kai tsaye gidan mahaifiyar shi ta je, gidan mahaifiyarta ta je. Da sallama ta shiga gidan, karɓa mata ta yi kana ta shiga. Yau ƴan uwanta duk sun zo, ita kaɗai ce dama babu a cikin ƴaƴan Gwaggo, saboda tunda ta auri Kabir ko an ce ta zo gida ana neman ta bata zuwa, shi yasa kowa ya bar wa Kabir ita. Gwaggo ce ta kalle ta tsaf sannan ta ce, hala yau mijin naki bai san kin zo ba ko kuma ɓatan hanya ne kika ma yi? A'a Gwaggo, dama cewa nayi bari na zo na gaishe ku. Yayarta ta ce, ai kuwa mun gode, ina ƴata Hansa'u, ko ita ma kin hana ta zuwa wajen mu saboda tana kawo mana ƙarar ki ko? A'a wallahi ni ma na jima ban ganta ba saboda ta koma gidan kakarta Hajiya Sa'a. Haka suka ci gaba da fira. Daga bayan Momi ta musu sallama ta koma gida. Gwaggo cike da takaici irin na halin Momi. Tunda Kabir ya aure ta har yau kwana 2 Momi bata sa shi a idonta ba. Ta yi kiran wayar har ta gaji amma ya ƙi ɗagawa. Kai tsaye fat ɗin Momi ya wuce. Zaune ya same ta tana waya da ƙawarta. Bayan ta kammala wayar ne sai ya dube ta ya ce, Momi, Momi dan Allah ina yarinyar da kuka ɗauke a wancan gidan? Wallahi Momi ban ɗauko ta da niyyar lalata ba. Haka ban ɗauko ta don wata manufa ba. Kawai na ɗauko ta ne don na taimaka mata. Hannu Momi ta ɗaga mishi ta ce ya fita ya bar mata ɗaki don ba ta son jin wannan maganar tasa. Kuma daga yau ya je ya fara shirin aure don lokaci na tafiya, don wallahi wannan lokacin aure ba bashi, tunda har ka iya ka kai har ka sato mace ka kawo gidanka, to tabbas za ka iya zama da mace. Da a wayi gari ka yi wa wata ciki, gara a ce yau an ɗaura maka aure. Durƙusawa ya yi gaban Momi ya ce, don Allah Momi ki yi haƙuri, wallahi ban da wata manufa a kanta. Ya faɗi hakan kamar zai yi kuka. Har Momi za ta buɗe baki ta yi magana sai ga Hansa'u ta fito daga cikin ɗaki. Wajen da Momi take ta zo ta zauna, har za ta zauna idonta ya faɗa cikin nashi. Da sauri ta dukar da kanta ƙasa tana gaishe shi. Bai amsa ta ba, tsaki ya ja sannan ya tashi ya bar wajen. Bayan tafiyar shi ne Momi ke shaida Hansa'u wannan shine yayanta, shine ɗan da suka haifa. Ƙarshen watan nan za a yi masa aure da ɗiyar abokin daɗin shi. Sati na sama ma za a kai lefe. Sosai Hansa'u ta yi farin ciki da jin haka. Lokaci ɗaya sai ta tuna da babarta. Shirye-shiryen aure kawai su Momi ke yi, ba kama hannun yaro. Momi da kanta ta je Dubai ta haɗo lefe na gani na faɗa wanda za a kai gobe. Abdulrazak na ganin haka hankalin shi ya tashi, don haka ba wani ɓata lokaci ya je sanar da kakar shi, wato mahaifiyar daɗin sa Hajiya Ayya. Ko da ya je ya sanar da ita wannan lokacin ko kallo bai ishe ta ba, dan daɗi ya gaya mata halin da yake so ya jefa kanshi. Don haka ita ma ta yi ta cewa ta ya tashi ya bar mata gidanta, ya je shi ma ya gaya ma abokanansu tun wuri ma su fara shirin aure. Babu yadda zai yi, don haka ya zuba sarautar Allah ido, don wallahi har ga Allah ba son wannan yarinyar da za a aura masa yake ba, amma ba yadda ya iya tunda sun ƙi su saurare shi. Don haka ko an yi auren dole wannan yarinyar ta yi haƙuri da shi. Yau aka kai lefe aka sa sati 2 masu zuwa za a yi aure. Part ɗaya daɗi ya gyara masa na cikin gidan da suke, ya ce ya fara zama zuwa wani ɗan lokaci. Idan ya ga yanayin zaman nasa sannan sai ya je gidan shi da ya gama gini. Bai ce da daɗi komai ba don shi wannan auren ma sam baya gaban shi. Momi da Hansa'u sai hidimar biki suke yi, duk da yanzu Hansa'u ba zama take yi ba saboda daɗi ya mayar da ita makaranta. Ta dawo in ta dama daga makarantar boko ba ni tsaya ɓata lokaci take yi ba, za ta shirya ta tafi Islamiyya. Yanzu Hansa'u ta ƙara girma da kyau, ba namijin da zai kalle ta bai ji ya so ta ba. Komai na biki Momi ta yi wa Hansa'u. Idan ka ga Hansa'u da Momi kai zaka ce ita ce ta haife ta, saboda hasken da Momi take da su sai hasken su ya zo iri ɗaya da nata. Wannan kenan. Duk inda hankalin Momi yake to ba shakka ya tashi ga wannan lamari na rashin ganin mijinta. Yau ta yanke shawarar ko bai zo ba ita za ta je neman shi gidan shi, saboda bata san halin da yake ciki ba. Tana cikin wannan tunanin ne sai ta ji an shigo gidan. Da sauri ta ɗaga kai ta kai ta ga wane ne shi ta gani a tsaye, sai aika mata harara yake. Da sauri ta tashi ta isa gare shi haɗi da rungume shi ta ce, sannu da zuwa ango. Ko kallon ta bai yi ba ya fara tafiya har ya ƙaraso ɗaki. Zama yayi jiki na rawa ta je ta kawo masa ruwa ta ajiye gabansa. Saman cinyar shi ta tafi za ta zauna, yayi sauri ya dakatar da ita ya ce, ya haka yanzu kin san dai ba hurumin ki ba ne ba ki zauna a saman cinya na ko?
Yana da kyau ki haɗiye duk wani abu da kike ji har sai na dawo gare ki. Yanzu hurumin amarya ne. Jiki a sanyaye ta samu waje ta zauna, kana ta ce, "Kai haƙuri, ba zan sake ba, amma ka sani baka min adalci ba. A ce yau kusan kwana 4 ban saka ka idona ba, kuma ba wani aike da kake yi min." Sai ya watsa mata harara, kana ya ce, "Nan zo na yi miki me? Ranar da kika je biki kin tsaya har aka kawo amarya ne, ko ke kin je ganin amarya ne? Ai kuwa kin ga baki nemi na zo gidanki ba." Ido ta kafa masa, kana ta ce, "Ai gani na ita amarya ce ya dace ta zo gare ni, tunda ni ita ce karama, ni ce babba." Bata bari bai bari ta rufe bakinta ba. "Ni ba wannan zancen na ce ki zo ki ba, ba wani zancen ke ce babba ko ita ce karama, ni duk ɗaya na ɗauke ku. Don haka muddin kina neman zaman lafiya ni da ke, to dole ne ki zo ganin amarya." Yana faɗar haka ya tashi ya ajiye mata 200, ya kama hanya zai fita. Da sauri ta tashi ta ce, "To 200 na me ka ajiye min? Ki samu abin da zaki ci, kuma kar rana ta faɗi baki je ganin amarya ba, in dai kuma ba so ke nuna min kina baƙin ciki da aure na ba." To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin ma da episode 7. Taku mai bat, na gode.